Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Bismillah rahman rahim, salatu wassalamu ala rasulillah. Wannan takaitaccen bidiyo ne da muke gabatarwa insha Allah tabaraka ta'ala domin ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da ne na cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan entire family su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali.
Yawa yawa, Allah ya datar da mu. Jiya akwai wani jawabi da na fara yi lokaci Malam Kabir bai banna na yi shi yadda ya kamata ba, game da matsalan da aka ce wani yaro yana ta zagin Malam Jafar da Albani ko. Na fara jawabi jiya da ya a gurguje. To ni ka san ni matsala ta, inda na ga lokaci ya ƙure to baya bari na yin jawabin da ya kamata. To shine nace in na zo yau karatu a nan masallacin zai ƙoƙarin dan sake dan tattauna mas'alar kaza a gurguje. Akwai wani yaro dan bid'a ne da yake zagin Malam Ja'far da Malam Albani. Yayi wani karatu kwanan nan a inda ya duddura Malam Ja'far da Albani za yi. Kana ji wasu za su iya ganin wannan karatun, ko ba haka ba? Duk wani Ahlus sunna abin ya dame shi, duk wanda yake kishin wayannan malaman, dan mun san Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suke amfana da karatukansu a ƙasar nan. Kai ba a ƙasar nan ba, a faɗin Afirka baki ɗaya. Allah ne kaɗai ya sani. Za ka yi analysis, Allah ne kaɗai ya sani, kai ba za ka yi. Yau a wani gari wani ya zo yana zagin su, ai babu daɗi, saboda ƙasa ne an zo an wayi gari ƙasa ne babu tsari. Mu ba mu san 'yancin kanmu ba, ba mu kuma san doka ba. Amma dai su wai a da'awarsu suna rama wai zagin da malamanmu ne sukan malamansu, shine wai hujjansu. To wannan mas'ala na farko, a sadda wannan abin ya faru, na kira ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani Zaria, shine Dr. Kabir Asgar. Mi waya da shi, sai nake ce mashi wannan abin da yaron nan yayi, wani yaro ne dan Bauchi haka, ya shahara wajen zage-zage da cin mutuncin mutane, ba karatu yake ba, kawai zai zo ya dasa kyamara ne, kuma ba su da majalisi na karatu, kawai kyamara zai dasa ya zagi wancan, ya zagi wancan, kuma ya zo yana tattauna mas'ala ta ilimin da ya fi ƙarfinsa. In an ce ya fito a zo a tattauna, ya gudu. Sai na kira shi na ce mishi wannan abin bai kamata a bar shi ba. Inda Malam Albani na raye, shi yake da haƙƙi ya kare mutuncin kansa, ko ba haka ba? Daga cikin abin da ya tuhume su cewa su ne mu'assasin Boko Haram, wanda gwamnatin Najeriya sai da ta wanke Malam Albani game da wannan. Gwamnatin Najeriya kanta ta wanke shi. Yau abin da gwamnatin Najeriya ta wanke ka akai, wani jahili da bai san rayuwa ba, bai san ma daga ina aka taso bare inda za a je, ya zo yana tuhuma game da wannan, kaga akwai matsala ai. Kaga yanzu idan mun zo mun kai shi kotu, muna da damar da za mu tuhume shi ya kawo shaida da yake cewa shi ya asasa Boko Haram. Kuma wallahi idan mun ga dama sai an ɗaure shi, wallahi igiya sai yayi saura. Ɗaya kenan. Sai shi Asgar sai yake ce min yayi ni ne ɗaya daga cikin malamai da na kira sa, wajen malamai huɗu suka kira shi game da wannan. Hakan sai ya ƙara zaburar da shi, suka yi rubuce-rubuce suka aika ta ofishin darakta na 'yan sanda. To wannan takardar ta fita ana ta yada ta saboda an kai ƙararsa. Kar ku manta, ba wai ana maganan kai ƙara ne na batun shiga kotu ba kamar yadda wasu na ga suna yadawa. Yasa nake son fito da jawabin, dan su ma kansu masu abin sun sha jinin jikinsu, sun ɗauka cewa san ma ce za a ka an kai ƙarar ne dan kawai a yi jan kunne, kuma a sani in wani abu ya faru nan gaba an taɓa kawo case ɗinsa. To kaga za a tada liki kenan. To wannan shine dalilin da yasa nace bari in ƙara mutane jawabi game da wannan takarda. Mun yi waya da shi, ya gaya min dalili, ya ce ba wai ka ƙara aka kai shi kotu ba, batun magana dai na kai rahoto ne wajen 'yan sanda. Amma dai ni a ra'ayina ban so ya zama haka ba, na so ya zama na cewa an kama shi ko kuma an shiga kotu ya kawo dalilai game da nasabta musu wa'annan abubuwa da kuma cin mutuncinsu da yake. Su ma sun ce wai ai su Malam Jafar din sun ci mutuncinsu. Ta kana da dama ka kai kotu, kana da dama ka kai kotu. Wannan kenan ko? To saboda haka Addinin su addini yadda suka ɗauki addini shine sun ɗauke shi abubuwa ne na cin mutunci da cin zarafi. Wannan yaron da kake ganin shi na Bauchi, ina ɗaya ni ne mutum na farko da ya fara samun shahara ta hanyata. Kuma in akwai wani abin da na yi da na sani a harkar da'awa, ba abin da na yi da na sanin sakaman tanka wannan yaron. Saboda a da yake hayaniyarsa a Bauchi ba wanda ya san da shi. Yana yi wa malamai raddi amma ba wanda ya taba tanka shi, ba wanda ya san ma yana yi. Wata rana ne da ya ɗauko wani shiririta ta zagin Malam Jafar, sai na ba shi amsa, ina ba shi amsa kawai sai mun raddi. Eh, dama abin da yake so kenan. To ni kuma lokacin ban zatan hakan zai zo ya kasance ba. Yana min raddi ko tunda ni kaga a lokacin gaskiya muna da followers sosai. To sai followers ina suka dinga bibiyan su suna gani, kawai sai mutane suka gaishe, a kowa zai fara waye wannan ya waye wannan yaron, har aka kai matakin da manyan malaman mu ma wasu irin su Asadus Sunnah sun ma fara sanin ma yana yin wani abu wai da suna raddi ga malaman sunna. To tsakani ga Allah kullum ina da rasanin wannan abin, domin yanzu kaga sun kasaita tunda har an kai matakin da an kaman ana ɗaukan nauyinsu ne don su ci gaba da wannan yakan sunna da cin zarafi. Ka san mutum in karatu za ka yi ba sauraron ka, amma an kai zagi kowa sai ya dawo ya koma yana sauraron ka. To su sun ɗauki hanyar zagin ne, ta wannan hanyar ne suke so su yi nasara. Tun da dama haka malamansu da iyayensu suka ta yi. Wa qalu la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Haka suke yi, shine za su zo su yi ta kawo wargi da waye dan a wautar da hankalin mutane daga kan karatu. Yasa an ka lura da ga ba sa karatu sai dai raddi. Shine yau su wancan malamin raddi, kuma in ka lura daga cikin salansu duk malamin da suka yi wa raddi bai tanka sa ba sa ƙara bi ta kansa, amma in ka tanka su sai su ci gaba da yi. To shi yasa yana daga cikin matakan da na ɗauka a wancan lokaci sai na daina tanka su. In wannan ma in ba dan dalili da ya zo kan wannan mas'ala ba da ba zai yi magana ba. An fahimta? Domin na yi magana a karatuna na baya na ce kar ma wani mutane su damu da Allah yake fada, kuma in mutanen kirki zaka taba Allah ba zai baka ba. An fahimta? Sannan daga cikin abin da nake so kuma jama'a su gane shine wasu kuma abin da yake kawo musu wannan zage-zagen bai yiwuwa mu mu zo kuma mu kama zagin malamansu. Mu ma akwai namu wannan kuskuren. Idan ka zagi malamansu za su zagi naka, sai sun duba wa kafi girmamawa sai zagi. Sai sa ba aqida bace ta Ahlus sunna mu zo mu riƙa da'awa da cin mutunci. Shi aka samu aka waye gari sai wannan ɗabi'ar tasu da suke yi sai wasu Ahlus sunna suka kwaikwayo ta da sunan sunna fa. Su ma yanzu sun shigo da ita tafiyar sunna shine in na saba maka in zage ka. Gashi aqidan mu ɗaya, la ilaha illallah ya hada mu, Muhammadu rasulullah ya hada mu, aqidar sunna duk furu' na abin da ya shafi sunna duk ya hada mu, amma wani saɓani ya hada mu ko sai yanzu in hawan bari ko kuma zo in kafa kyamara a gabana in zazzage ka in ci mutuncinka. Duk wannan a shekarun baya babu su wallahi. An fahimta? Kuma ba daidai ba ne don wani ya zo ya zagi Malam Abubakar Gumi, mu kuma mu biye masa mu zagi wa? Mu zagi Shehu Dahiru Bauchi. Ba daidai ba ne. Idan ka ga Malam Abubakar Gumi, Malam Abubakar Gumi ya yada da'awar tauhidi ba tare da ya zagi kowa ba. Duk mun yi imani da wannan. Kuma yanzu in na baka assignment na ce ka nemo min kasa ɗaya ta Malam Abubakar Gumi da ya magana Dahiru Bauchi, za ka nemo? Wallahi kana da aiki ba za ka da wahala ka samu wannan kasa ɗin, ko da yayi yana da wahala. Amma ina ce ka nemo min kasa ɗin Dahiru Bauchi da ya yi magana kan Malam Abubakar Gumi, za ka nemo da yawa, suna nan da yawa. Eh, za ka ga inda yake mai habaici, za ka ga inda yake sukansa, amma Malam Abubakar Gumi bai taɓa tanka shi ba. Kuma Malam Abubakar Gumi ya yi nasara. To ba yadda za a yi in kana da abin faɗa ka zo ka ringa zage-zage. Shi yasa irin wannan matakan ne da nake gani, dan wani yana ganin ba zai iya yin suna ba sai ta hanyar yayi zagi yayi cin mutunci. Ta amma Sayyidina Ali yana faɗa yana cewa man talaba izzan bi batilin awrathahu Allahu dhillan bi haqqin. Duk wanda ya nemi ɗaukaka ta hanyar propaganda da cin mutuncin mutane, to Allah zai gadan masa da kaskanci da gaskiya. Wannan ya faɗa a cikin littafinsa Kar mu koyi da su. Dan sun zage mu zage su, mu karatu muka iya, sai mu koya musu, mu nuna musu karatu muka iya. Idan ya zama na mun biye musu, mun zo dan wane ya zagi Malam Abubakar Gumi ko ya zagi Malam Jafar, kai kuma ka tsura ma Shehu Ibrahim ya zagi. To yanzu kun zama me? Kun zama ɗaya kenan. Yanzu suwa za a karɓi gaskiya a hannunsu? Babu. Kuma waye mai gaskiya yanzu a cikin ku? Babu. Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, a inda yake cewa ash-shatima wal waqi'a wat tahajjum inda an-nuqashi, sai ce hilatul ajiz. Yace zagi da taratsi da kutse cikin hukun kai farmaki cikin mutuncin mutane a sanda kuke tattauna game da addini, ya ce wannan abu ne wanda ya shafi gajiyayyu, wanda bai da abin faɗa shi ke yi. In kana da abin faɗa ba za ka yi zagi ba. Yasa su Malam Jafar sun isar da da'awar tauhidi ba tare da sun zagi kowa ba. An fahimta? Yasa wani lokaci zaka ji Malam Jafar yana karatu, in ya kawo magana sai ya ce wanda na ba ma haushi Allah ya ba shi haƙuri. Kuna jin haka karatun shi ko ba kwa ji? Ba sai kai zagi za a gane gaskiya ba, ba sai kai cin mutunci ba. Faɗi gaskiyar. Sannan ya ce wa bida'atul muflis fa innar radda, yin raddi bi mujarradi shatmi wa tahawil, ta hanyar zagi da cin mutunci, la ya ajizu anhu ahad, baka fa kowa iyawa ba, ba ya gagar kowa ba ne, kowa ma zai iya. Zagi tana da makaranta? Yaro ƙarami ma yanzu da nan shekara 1 zai iya zagi. In dai zai iya buɗe baki zai iya zagi. A wani makaranta ya koyo? Karatu ne yake da makaranta, amma zagi bai da makaranta. Wani kaga in yana zagi ya ɗauka cewa kaman shi kaɗai ya fi kowa iyawa. Wallahi akwai wanda in yana shi wallahi sai ka sunkuya. An fahimta? To irin wannan ɗabi'ar da wasu suka ɗauko ta kafirta, ta jahiltar da wasu, ko ta shiga cikin mutuncin mutane akan matsala ƙarama ba babba ba. Yasa irin wannan matsala yasa kuka ga ni irin waɗanda suke zuwa su mai irin wannan, wallahi ba wanda nake tankawa. Wallahi akwai wanda ya min raddi sama da wata 5, ban ma san yayi ba sai bayan wata 7. Sai na ganta kawai a YouTube wai raddi yake min, sai bayan wata 7 ma sama ya raddi. Da na gani ma kawai sai na wuce. Saboda duk wanda kaga yana raddi da cin mutunci, to ya gajiya ne, bai da hujja. Ka tsaya iya karatun mana. Jama'a sun zo, Allah ya ba mu amanan addini, ya ba da amanan addini a hannunku. Kun zo kuna zage-zage, to ta yaya jama'a zagi kuke so su koya ko ku karatu? Don kun fahimci abin da kyau? Idan ba mu koya musu addini ba, mun ci amanan wa Allah da manzansa. To wannan ita ce ɗabi'an da wa'annan yaran suke, kuma wasu Ahlus sunna suka ɗauko, kuma wallahi ba za ta bulle da su ba. Wallahi ba za ta bulle ba. Haka mu a cikin aqidan mu, kamar yadda Malam Abubakar Gombe isar da da'awar tauhidi da zagin kowa ba, don wallahi ba wanda za mu zaga, kuma za mu isar da da'awar, kuma wallahi ana ganewa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. To saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu daman gyarawa. Amma wannan yaro da ya zo yana irin wa'annan abubuwa, to wa'annan ramakan da suke so su yi wala ba za su iya ba, domin abin da malaman mu suka yi akan malaman su da hujja suka yi. Abinda malaman mu suka yi har yau, in dai suna so su kayar da mu, to hujja za su kula hatu burhanakum in kuntum bi sadiqina. Su zo da dalilan su inda gaske suke. Baka buƙata sai kai zage ko sai kai cin mutunci. Yanzu Malam Jafar ka zage shi, wala ya wuce da saninka. In ka ci mutuncin Malam Jafar, kai ni wallahi sai da ne mafarkin Malam Jafar na aljanna. Wallahi mafarki Allah ya nuna Malam Jafar na aljanna. Ni kaina na yi mafarkin Malam Jafar na aljanna. To sai me dan wani dan banza ya zage shi? Mutumin nan wanda ya zo yana zage malam, a cikin su akwai wanda sun zage Allah, sun zage manzo Allah. To dan sun zage Malam Jafar, to sai me? Eh, akwai abin mamaki ga wanda dan ya zage Malam Jafar bayan a cikin su akwai masu zagin Allah, masu zagin manzo Allah? Babu mamaki a cikin sa. Haka kar wanda ya damu da irin wayannan abubuwan da suke yi. Mu ci gaba da karantarwa. Idan ana karantarwa zaka daina jin duriyarsu. Shi yasa wallahi a baya da aka ci gaba da karanta muke ba ma wasu matasa shawara, muka ci ku daina musu raddi, ku rabu da su. Mu ci gaba. Wallahi a sadda aka daina, dama masu raddin mu ne, muka daina yi, duk wasu soyoyin masu da duk suka daina. Na rantse da Allah sai da aka daina jin duriyarsu. Yanzu wannan rikicin da ya taso ne yasa wallahi yanzu suka ƙara dago kai.
Kuma wallahi tana lafawa zaka ji sun shi. To wanda ba su da abin da zai karantarwa. Mu ko dare da rana muna da abin da muke fara, su ko ba su da abin da za su gaya ma jama'a. Za ka sai irin wannan matsala ya taso ma ake sanin suna duniya. Wannan ita ce sakonmu.
Shehi ma ya yabi Malam Jafar.
Shi kan shi ya yabi Malam Ja'far. To. A'a. Wallahi wannan ita ce abin da nake so jama'a ku gane game da wannan mas'ala. Kar mu damu, kuma duk wanda kaga ya zo wai saboda an zagi malaminsa shi ma ya zagi, wallahi bai fahimci da'awar sunna ba, wallahi bai fahimta ba. Malam Abubakar Gumi ya ce duk wanda ya zage ni kar karama mun. Haka suke fara, kar karama mun. Kuma tun kafin ya bar duniya ce in ka zage shi tare ba tare da ka sani ba ya yafe maka. Tun kafin ya bar duniya ce ma ya yafe maka, da wanda zai yi nan gaba ma. Amma mu mun fahimci cewa Malam Ja'far yayi nasara tunda dubbunan mutane har yau suna amfani da, babu rana da za ta fito ta fada ba a kunna karatun Malam Ja'far ba. Akwai? Wala babu. Ba kunna karatun Malam Ja'far. To kaga ko ayi nasara. Shi ko wa'e a kunna nashi marmaji. To me ya karantar ba zagi ba? A kunna nashi mu ji mana. Qad mata qaumun wa ma matat fada'iluhum wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatu, haka aka faɗa. Akwai mutanen da suna raye amma wallahi matattu ne, ba a jin labarinsu. Akwai mutanen da kuma sun mutu amma ana jin ɗuriyarsu, irin su Malam Ja'far. Kana so ko baka so sai ka ji tafsirin sai yana qala Allahu qala Rasul. Da haka an yi nasara, wallahi an yi nasara, ba mu buƙatar mu koma baya. Duk wanda kaga yana zagin Malam Ja'far bai da bambanci da wanda ke tofi a rana, ko yana so ya bata rana, ko kuma yana tofi yana so yana tofa ma wata miyau, yayi kaki wai zai tofa ma wata, ƙarshe me zai faru? Kakin da yayi zai dawo fuskansa. To wallahi wanda yake zagin Malam Ja'far da sauran malaman sunna bai da bambanci da wannan mai ƙoƙarin yin kaki ya bata wata. Allah ya kiyaye, Allah ya shirye da mu. Anan za mu tsaya jama'a, lokaci yayi ya ko ya wuce. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da kai kuskure Allah ya ba mu, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abin da kai kuskure Allah ya yafe mu da ku baki da. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.